Pantami ya ɗauki alƙawarin isar da saƙon 'yan Arewa ga Muhammadu Buhari. Batun kisan manoma 43 da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yanka ya tayar da hankulan jama'a. Jama'a da dama, musamman 'yan Arewa, sun mamaye dandalin sada zumunta da alhinin kisan manoman. Wasu ma'abota amfani da dandalin sada zumunta na Twitter sun roƙi ministan sadarwa Dr. Isa Pantami ya isar da saƙonsu ga Muhammadu Buhari. Dr. Isa Pantami, ministan sadarwa da tattalin arzikin fasahar yanar gizo, ya ce zai miƙa saƙonnin jama'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa kisan gillar da 'yan Boko Haram suka yi ma manoma 43. A jiya Asabar ne rahotanni suka bayyana cewa 'yan Boko Haram sun shiga ƙauyen Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere, jihar Borno, sun bi manoma har gonakinsu, sun yi musu yankan rago. Sheikh Pantami ya bayyana hakan ne a shafinsa na sadarwa a manhajar Twitter bayan wani mai amfani da shafin ya roƙe shi da yin hakan.